Fama da matsalan irin low sperm count ko kuma rashin haihuwa, wanda suke fama da matsalar low sperm count. In aka ce low sperm count, to ana magana akan ƙarancin ruwan maniyyi na namiji, ko yawan shi, ko kyan shi, ko kuma yanayin zubowan shi, musamman wanda suke fama da matsalar rashin haihuwa. Mutum akwai wanda sun yi sun yi domin su samu haihuwa amma ba su dace ba, sun yi iya yin su domin neman haihuwa, amma sai da sun je sai a ce musu suna da matsalar ruwan maniyyi, bai da kyau, bai da ƙarfi, kuma ba wadatacce ba ne ba. To don Allah ka daure ka zo ka gwada wannan. Kamar yadda ya zo a hadisai da dama, ana iya amfani da ƙwai da albasa da man zaitun domin magance matsalan abin da ya shafi ƙaramcin ruwan maniyyi, rashin yawan shi ko kuma rashin kyan shi. Wannan yana ƙara wa namiji kuzari, duk abubuwan da namiji yake buƙata idan ya yi amfani da wannan haɗi, insha Allahu zai samu waraka a waɗannan matsalolin. Abubuwa guda uku ne: sai kayan yaji, ko kuma in ce kayan ƙamshi da ake sawa, sai kuma kayan ɗanɗano. Wannan da kuke gani ƙwai ne na gida na Hausa, wannan kuma albasa ce, wancan kuma man zaitun ne. Man zaitun, ana samun man zaitun wanda yake mai kyau, sai a samu albasa. Waɗannan abubuwan su ne ake amfani da su, ana ci sau uku ne a sati, sau uku a sati. In dai mutum ya yi wannan yana ci sau uku a sati, to insha Allahu zai ga sperm ɗin shi ya canja, yanayin yawan shi, yanayin kyan shi, duka zai ga ya canja cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To yanda ake haɗin shi ne, idan aka samu ƙwai na gida, idan aka samu ƙwai na gida kamar guda uku, sai a samu albasa, in aka samu albasa sai a samu man zaitun. Waɗannan abubuwan su ne za a yi amfani da su domin a magance wannan matsala ɗin. Amma da farko a tabbata babu infection, ma'ana babu sanyi a tare da namiji, wanda sanyi yana daga cikin abubuwan da yake haddasa matsaloli da yawa na mara, musamman ga maza da kuma mata ma baki ɗaya. Saboda haka sai a kiyaye da wannan. In dai babu matsalan sanyi, kawai matsala ne na ana son a samu wadataccen ruwan maniyyi, ya zamana yana da kyau, yana da wadata na yawa, sannan kuma yana da ƙarfi wajen zubowa. Lokacin da namiji zai releasing, zai zubo da yawa kuma zai zubo da ƙarfin shi. To ana haɗa wannan abu. Idan aka samu albasa, ana yayyanka ta ne ƙanana, aka yayyanka ta sai a ɗan fara soya ta da man zaitun. Aka fara soya ta da man zaitun, sai a soya ta da man zaitun. Aka fara soya ta da man zaitun tukunna, sai a kaɗa ƙwai, a zuba masa kayan ƙamshi da kayan ɗanɗano, sai a haɗa a soya shi. In aka soya shi, to shi ne namiji zai ke breakfast da shi, ma'ana yana ci da safe tsawo kafin ya ci komai, ma'ana shi ne zai ke ci da safe tsawon sau uku, sau biyu zuwa sau uku a sati. In dai namiji yana wannan, to insha Allahu zai samu waraka a wannan matsala na low sperm count, low sperm content and low sperm quality. Sannan kuma wannan da kuke gani magani ne da muka haɗa shi musamman ga wanda suke fama da matsaloli, musamman sun yi sun yi magani, sun yi sun yi sun yi maganin maza, amma magani baya karɓa. Su ce sun gwada magunguna kala daban-daban, amma cikin ikon Allah magani bai karɓe su ba. Saboda su muka yi irin wannan maganin domin magance irin wannan matsalolin. Yana ƙara wa namiji kuzari, yana magance sanyi, yana magance basir, yana magance matsaloli da dama a jiki, kuma yana aiki ne a ɓangaren maza. Saboda haka don samun wannan maganin da ma wasu kalolin magungunan daban-daban, kuna iya ɗaukan wayan lambar wayan mu kuma na magana, muna aika kaya ko ina.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.